Kuma akwai wani abun mamaki, su kansu ganin yadda al'ummar musulmi kansu ya haɗu, al'ummar Muhammadawa, wallahi masu ƙarya suna cikin tashin hankali.
Ƙwarai ko.
Yanzu ajanda su biyu ce kawai, ita suke ta ƙoƙari ko za ta yi masu aiki. Na farko shine ya za su yi ko su haɗa mu haɗa da gwamnati, ko kuma su ga ya za su yi su haɗa mu fitina tsakanin Muhammadawan. Shi yasa da za a samu wani wanda shi ɓangaren Muhammadawa yake, da ya sauke mu, za ka sun je suna ta jinjina mashi, suna ta bashi kambu, suna ta martaba shi, suna kirara shi cewa yayi ƙoƙari.
Ƙwarai ko.
To duk duniya yanzu ba su da abu guda biyun nan, shi suke nema. Kuma ina so su al'umma musulmi su gane wannan abu. Tun da ake gwamnati fa, hukuma wallahi a Najeriya ba ta taɓa yin hada da masu addini ba. Duk inda ka ga hukuma an samu matsala tsakaninta da masu addini, wallahi yan wata ƙungiya ne suke zuwa su zuga su masu addinin, sai su takali gwamnati. Shi kenan su sai su koma gefe su ci gaba da zugawa. In ba ku gano wannan ba, ina tabbatar muku wannan abin ku gane shi da kyau.
Gaskiya ne.
Amma duk daga cikin abin da ake yi na ibada, gwamnati ba wanda take da matsala da shi. Sallah ce, azumi ko zakka ko wani abu na ibada, wani ne za ka ba gwamnati haushi?
Babu.
Babu.
Ko ba ka yi ma ba ruwan.
Ko ba ka yi kuma ba ruwansu. To duk inda kaga an samu wani rikici, ina tabbatar maka waɗancan 'yan ƙungiya, 'yan wata ƙungiya, su za su je su zuga ka, kai kuma sai ka zo ka yi ɓaram-ɓarama. Shi yasa yanzu a duniya da sun san idan suka ba da miliyan 100 za a yi ma 'yan ɗari ƙarar wala za su ba da.
Haka yake.
A ce za su ba da miliyan 100 a yi ma 'yan ɗari ƙarar, billahi la ilaha illa za su iya ba da.
Gaskiya ne. Tabbas.
To wani abin shi kuma ke, in dai kuna tunanin wai akwai wani abu da za ku yi sai ku fusata ni, sai mu zo kawai shikenan sai mu bata da Muhammadawa, to wannan abun har ku mutu kuma cire tsammani, ku cire ƙauna, abu ne wanda ba ku ganin shi.
Bai yiwuwa. Ƙwarai ko.
Kuma a ce yanzu maganar da ake so Muhammadawan, a ce ku samo 100 su zanna su yi temar raddi, a ce cin abinci kawai suke tsaya, da sun ci abinci su ci gaba da raddi. Kawai iyaka abin da suke tsaya su ci abinci, daga nan su ci gaba da raddi. Billahi la ilaha su shekara 10 suna yi, a duniya ban nuna na ji labarin masu yi.
Yan uwa ne.
Saboda na san yan uwa ne. Shi abin da ke faruwa, idan mutum yana cikin Muhammadawa, idan babba ne ya yi mani raddi, to na ɗauke shi matsayin faɗan girma ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ba tsoho ba ne, matashi ne, ya girme ni, to yana ɗaukar shi a matsayin yaya ne.
Gaskiya ne.
Idan kuma ƙane ne, to ni kuma na ci girma. In ƙarami ne, na ci girma.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
In ƙarami yaro ne, na ci girma. In kuma ya girme ni, to shikenan yaya ne, yaya faɗa girma. In kuma tsoho ne, to faɗa ne na tattawa, yaro ne ke, dattijo ne ke ma yaro faɗa, ke ma ɗan shi faɗa. Ya ka haka magana take tafiya. Saboda haka wannan bakin cikin da shi kuma za ku ci gaba da rayuwa masu kare suna. In dai ni ne, ku ganni wata rana ina kumfan baki. Shi yasa idan na ga mutum kamar muna tare da shi, wai dan wani sufi cikin Muhammadawa yayi wani abu, wai sai ga ya zo kafa hoton shi yana so yayi wata magana. A duniya in kana neman abin da yake damuna sai wannan. Dalili, saboda wai kana taya maki aiki, shi wa maki wannan abin da zaka yi mai kare suna daɗi yake ji.
Daɗi yake ji.
Ya ga ta haɗo ku.
Ƙwarai kuwa.
To wannan abun wai kai ne zaka riƙa daɗaɗa mashi rai, buƙatar shi ce fa.
Ta biya.
Yanzu duk mai faɗa da kai, ya zaka ka riƙa neman abin da zaka daɗaɗa mashi rai?
Bai yiwa.
Sai dai rashin ganewa.
Sai dai rashin ganewa.
Ka san akwai waɗanda ba sa gane karatu. Sai dai a yi ta yi, amma wasu ba sa ganewa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma duk abin da ka san mutum ne, ka san faɗa yake da kai, ya kai ka ga gwamnati, wannan abu ya ga bai ci ba, ya zo ya maka sharri, ya ce kai ɗan tatsine ne, ya ga ba ruwan kowa, ya yi sharri iri iri. To sai yake ƙoƙari wai ga wani abu mai daɗaɗa mashi rai, shine ya ga ya haɗa ku faɗa tsakanin ku Muhammadawa. Ka gane wannan abun yana jin daɗin shi. To dan me zaka riƙa yin abin da zai ji daɗi?
Babu, babu. Fir'auna ya riga shi.
Eh, Fir'auna ya riga Fir'auna, karatun da muka karanta yau kenan.
Ƙwarai kuwa.
Waje ala ahla shi'an yastatifu ta'ifatan minhum. Ya raba kan al'umma.
Ƙwarai ko.
To shi yasa rishin gane karatu ne ma zai sa wai har ka riƙa yin abin da zaka daɗaɗa ma maƙiyi.
Gaskiya ne.
Da kaga kana yin wani abu, shi wai yanzu da zaka zo ka kafe rikicin ya barke tsakanin ku kuma da, to ran nan sai ya kwana da farin ciki. To duk abin da ka san maƙiyinka wanda yake taima sharri zai kwana da farin ciki, dan me zaka yi shi?
Don me za ka yi shi? Bai yi ba.
Kuma yanzu da ya san abin da zai yi nan ma ka kama faɗa da gwamnati, har gwamnati ta ɗau mataki kanka, shikenan ta gane kai mai neman fitina ne, shi ma za ta ji daɗin wannan abu.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ai mutane ba sa gane abu. Me yasa ka ga mu dai ci gaba da karatu, ba za a buɗe masa wancan abun ba kan ma su san shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kan su san shi. Akwai abubuwan da ba sa sani su yan ƙungiya. Eh, ba sa sani ai. Duk kulle-kullen da suke yi ba su san duk inda suke yanzu, wallahi tare da mutanen mu suke rayuwa, ba su sani ba.
Haka yake.
Mutanen nasu duk sun narke.